Muke jan hankalin gwamnati kafin abubuwa su rincaɓe, kafin abubuwa su lalace. Kamar yadda muka faɗa, za mu ƙara maimaitawa. Ba za mu iya haƙura mu yadda muna ji muna gani a dinga kashe mu da ɗaya bayan ɗaya, ƙarshe sai mun ƙare ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Sannan maganar da Dakta Ɗan Gidan Gumi yake yi, wannan maganar da yake yi magana ce wacce take kwata-kwata bai kamata ya yi ta ba. Magana ce wacce bata dace ba a ce mutum irin sai yana yin irinta. Wace magana ce? Yake cewa ya ji labarin mutane a arewa suna cewa za su haɗa kai su shiga daji domin me? Domin su je su kama, domin su je su yi maganin 'yan bindiga. Abin da yake cewa wai dukkan mutanen arewa inda za su haɗu su tankari 'yan bindiga, 'yan bindiga za su gama da su, to ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne, kuma ba za ka iya sage mana gwiwa ba. Idan muka ji a ranmu, tunaninmu ya bamu muna da makaman da za mu iya tunkara 'yan bindigan nan, za mu tunkare su. Kuma ba wanda ya isa ya ba mu tsoro mu fasa tunkarar su, domin idan su mazaje ne, mu ma mazaje ne. Kuma Ɗan Gidan Gumi da kake cewa waɗannan 'yan bindiga ɗin wai an zalunce su, wani irin zalunci aka musu? Wani irin zalunci aka yi wasu 'yan Fulani ɗin? Ba wani zalunci da aka musu. In ma an zalunce su, 'yan uwansu ne suka zalunce su. Talakawan da suke kora suke ƙona ƙauyukansu, su suka zalunce su? Me suka musu? Idan ma an zalunce su, to sarakunan su ne suka zalunce su, domin sarakunan arewar Fulani ne. Idan an zalunce su, gwamnonin arewa suka zalunce su, domin majoratin gwamnonin arewa Fulani ne. Idan an zalunce su, manya-manyan masu riƙe burko da masu riƙe da mukaman siyasa a federal government, a presidency, su suka kware su, kuma manya-manyan yawanci 'yan uwansu ne Fulani. To waye ya zalunce su? Saboda haka wannan magana da kake faɗa magana ce wacce take ba hankali ba zai taɓa ɗaukan ta ba, kuma bai kamata a ce mutum malami irin ka ya dinga fitowa yana faɗa irin wannan maganar ba, domin wannan magana ce irin wadda jahilai ya kamata a ce a bakin su ake jin irin ta. Ka ce wai yan bindiga wayannan Fulanin zalunta su aka yi, da aka musu me? Wannan ba daidai ba ne. Ba a zalunce su da komai ba, ba abin da aka yi musu. Yadda ba a yi musu titi da kwata da makarantu masu inganci ba, haka mutanen da suke cikin gari su ma wannan halin suke ciki. Da irin abin da 'yan bindiga suke kirarin an musu na zalunci, haka mu ma 'yan Najeriya talakawa an mana. Makamai muka ɗauka? Da muka ɗauki makamai, ko kuma makamai muka ɗauka don mu tafi mu yaƙi wani? Amma su sun ɗauki makamai sun tafi suna yaƙar talakawa. Ta talakawa suka musu me? Me suka musu? Talakawa su ne suka ci haƙƙinsu, su suka ƙi musu titi, su suka ƙi musu, suka ƙi ware musu gurin kiwon shanunsu. Talakawa suka yi musu wannan? Sarakunan su na gargajiya wa'inda Fulani ne, su suka musu wannan. Gwamnonin da aka yi arewa su ne suka yi musu wannan. Amma saboda tsabar rashin mutunci, wasu masu maganganu irin naka, mutane su dinga mutuwa suna cewa ai Fulanin nan zalunta su aka yi, kana ƙara zuga su. To wannan abin ba zai haifar mana da ɗami ba, zai haifar, wallahi ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Kuma muna faɗa, muna ƙara maimaitawa, wallahi summa tallahi, ko dai shugabannin Fulani su taka musu burki, ko kuma idan suna ganin wa'annan yaran sun isa su kwata musu yanci irin na zalunci wanda suke ƙoƙarin su a ganin su wai an danne musu, za su kwata musu, to shege ka fasa tsakaninmu da su. Muna nan. Abin da zan rufe da shi shine, akwai wani malami da na je na cewa Hausawa ba su samu matsayi ba sai da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo. Su ba komai ba ne ba, su ba su a komai, ba su ma zama mutane ba. Shine gabar dama da nake so, wai Hausawa ba su zama mutane ba sai da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo. To na farko abin da nake so in gaya wannan malamin, Shehu Usman Dan Fodiyo mujaddadi ne shi, ba shi ya kawo musulunci Najeriya ba. Kafin ya zo ma akwai musulunci, number one kenan. Ban ce bai yi ƙoƙari ba, amma ina so in tabbatar maka kafin ya zo akwai musulunci a Najeriya. Sannan abu na biyu, shin wanda ba musulmi ba shi ba mutum ba ne? Idan ka ce a matsayinka na malami, eh, wanda ba musulmi ba shi ba mutum ba ne, tunda ka ce wancan lokacin an zo an samu Hausawa ba musulmai ba, shi yasa ba mutane ba ne, Fulani suka mai da su mutane, to ni na ƙaryata ka, kuma ayar Qur'ani ta ƙaryata ka a matsayinka na malami. Domin abin da yasa ayar Qur'ani ta ƙaryata wannan magana taka, Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani ya kirawo mutane gabaki ɗaya, ba wai ya kirawo masu imani ba. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Wannan kiran, duk tafsirin duniya ka je ka duba, kira ne wanda Allah subhanahu wataala yau mutane gabaki ɗaya. Sannan kira na biyu, Allah subhanahu wataala ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Wannan kiran ma ba iya masu imani aka kira ba, gaba ɗaya mutane aka kira. Saboda haka a cikin Alkur'ani in ka je akwai ayoyi daban-daban daban-daban wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce, in ya ce "ya ayyuhan nas", yana nufin mutane baki ɗaya. To babu ta inda za a yi a lokacin da Alkur'ani Ya yadda da mutanen da ma ba musulmai bane, a wani kiran yana haɗa su gaba ɗaya ce ayyuhan nas. Kai ka zo ka ce a da kafin Shehu Usman Dan Fodiyo Hausa ba mutane bane ba. Wannan cin fuska ne, wannan labari ne ko zance ne na zalunci, zance ne na rashin mutunci, na kin wani jinsi. Dole mu gaya maka wannan ba daidai bane ba. Saboda haka Hausawa, ko da lokacin da akwai maguzawa cikin su ba musulmai bane ba, mutane ne. Ƙarya ne ka ce ba mutane bane, domin a Qur'ani Allah ya kirawo har wanda ba musulmai ba da sunan mutane. Kai ka zo ka ce ba mutane bane, ta ina? Okay, yanzu na fuskance ka da kai da ire-iren ka. Shi yasa na ce har da malaman da suke cikin Fulani akwai waɗanda suka aka haɗa kai da su ake zaluntar mu. Shi yasa to muka fita muku a giya. Wallahi sun matallahi, ko ku taka ƴaƴanku burki, ko kuma kowace wacce ko komai ta fanjama fanjam. In kuma kuna ganin ƙarya ne, shege ka fasa tsakaninmu da ku. Wassalamu alaikum akan wannan magana.